Waɗannan aljani da waɗannan mutane yawa yawansu mun halicce su ne domin wutar jahannama. Ma'ana makomansu wutar jahannama ne. Me kai su wuta? Allah ya ce lahum qulubun, gashi suna da zukata, amma la yafqahuna biha, ba sa fahimta da zukatan nasu. Ma'ana zukatan ba su yi kyau ba, zukatan sun lalace, ba su yi kyau ba. Gashi suna da idanu amma ba sa gani da idon, ma'ana ba sa gani gani irin na wa'azantuwa, gani irin na tsokaci, gani irin na fahimta ba sa yi. Gashi suna da abin nan, suna da kunnuwa amma ba sa ji da kunnuwan nasu, ba sa jin abin da zai amfane su ko abin da zai kuɓutar da su, ba sa ji da wannan. Allah ya ce to waɗannan kamar dabbobi suke, kai bari ma sun fi dabba ɓata, sun fi dabbobi ɓata. Waɗannan su ne gafalallu, sun gafala. To wannan ana mana nuni kenan ga kunnuwan ba sa amfana da kunnuwan, ga idanun ba sa amfani da idanuwan. Abin da ido yake gani daban, idanunsu yana gane musu ba abin da zai amfane su ba, ba abin da zai kuɓutar da su ba. Kunnuwansu ma suna ji musu ba, amma ba abin da zai amfane su ba, ba abin da zai kuɓutar da su ba. To kaga ganin su bai amfane su ba, jin su bai amfane su ba. Allah ya ce to waɗannan kamar dabbobi suke, kai sun fi dabba ma ɓarna ko kuma sun fi dabba ma ɓata. Waɗannan su ne gafalallu. To abin da muke so mu magana ana shine zuciya. Gane ko? To zuciyar nan in bata tsarkaka ba, to wallahi kaga abubuwan duk ba za su yi amfani mutum ba. Gashi nan mutum amma ba mutum ba ne, gara dabba a kansa. Shine masu hikima suke cewa yanzu ka ɗauki damin dawa ka jefa cikin busasshiyar rijiya, dabba za ta zo ta ga abinci, ga abinci amma ba halin isa a wurin, domin wurin halaka ne. Sai dabban ta haɗe kwaɗayinta sai ta wuce ta tafi ta bar dawan. Amma da za ka ɗauki kuɗi, damin kuɗi, ka jefa a cikin rijiya, mutum in ya zo shi ya ga kuɗin nan, a'a, ko da halin ƙaƙa sai ya kai wurin. Shi kam ko ya fita ko ya isa da rai ko yaya oho dai, amma je ya tadda kuɗin. To yana faɗawa a cikin ramin sai wuyansa ya karye ya mutu, ga kuɗi ba su amfane shi ba. To kaga gara, gara dabba. To zuciya wannan a tsarkaka zuciya. Za yi maganan abin da zai tsarkaka zuciya ɗin, don magana da baki ba zai amfani ba. Da magana da baki zai yi amfani, da magana da baki zai amfani, shaidan ya yi magana da baki, Fir'auna ya yi magana da baki, kai munafukai ma sun yi magana da baki, amma bai amfane su ba, sun ji sun gani. Kamar yadda Fir'auna Allah ke cewa wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aunu wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idza adrakahu al-gharaq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. To Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa da muka ƙetarar da bani Isra'ila, wato shikenan kogi, Fir'auna da rundunar Fir'auna suka bi su baya saboda tsitsigi, wato tsaurin kai da kuma neman halaka. Shikenan yayin da dulmuya ta samu Fir'auna, ruwa ta haɗiye shi, me Fir'auna ya ce? Ya ce na yi imani. Abinda na imani da shi shine abinda bani Isra'ila suka yi imani da shi, ni ma na imani da shi, ana minal musulmi, ina daga cikin musulmi. Fir'auna ya faɗi wannan magana amma bata amfane shi ba. Me yasa bata amfane shi ma? A baki kawai take. Gane ko? To ashe duk mutumin da yake abu a baki ko a kunne kawai ko a ido kawai ya tsaya, bai je zuciya ba, to ba zai amfane shi ba. Munafukai yayin da suke zuwa wajen manzo Allah sallama a cikin suratul munafiqun suna cewa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Munafukai in suka zo wajen manzon Allah suna ta rantsuwa, wallahi kai manzon Allah ne, wallahi suna ta rantsuwa. Allah ya ce a Allah shi ya san kai manzon shi ne, Allah shi ya san cewa kai annabi manzon shi ne, amma Allah ya shaida munafukai ƙarya suke yi. To kaga abun bai shiga zuciya ba, a baki kawai, shi yasa bai amfane su ba. To duk abin da bai shiga zuciya ya zauna ba, To abun ba zai amfani mutum ba. To zuciya ko sai ta gyaru sannan abun ya zauna a zuciya. Haka nan a wata aya Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha aw azanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. So, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa shin kafiran Makka kan ba su yi tafiya bane a doron ƙasa, ya zamanto suna da zukata wanda za su hankalta da wannan zukatan, su ga abin da ya samu wato arnan farko, ga Adawa, ga Samudawa, abin da Allah ya yi da su a doron ƙasa? Shin ba sa tafiya ne? Ai suna tafiya, ana nuna musu waɗannan ga al'umman kaza, ga ma inda aka halakar da Fir'auna sun gani, ga inda Samudawa, ga inda aka yi Adawa, duk wannan suna gani. Su hankalta da zukatansu. Shin ba sa ji ne? Su ji da kunnuwansu mana, ji ya amfane su. Allah ya ce wannan duk a'a, ba zai amfani. Me ya hana ba su amfani da wannan ba? Allah ya ce to fa innaha la ta'mal absaru. Ba wai idanu ne suke makanta ba fa, a'a, idanu kan ga suna a buɗe, kunnuwa ga suna a buɗe, to ina makauta ta same su? Yace a cikin zuciya ne. Inna ma ta'mal qulubul lati fi sudur. Zukata su suke makanta, zukatan da suke cikin ƙiraza, don ƙirji daban, zuciya kalbu daban yake. To idan kalbun nan, zuciya idan ta makance, to ganin ido ba fa'ida, ji da kunne ba fa'ida, magana da baki ba fa'ida. To sai mutum ya tsarkake zuciyarsa, sannan gaɓuɓuwan nan za su yi amfani. To haka nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi a cikin wata sura, ya ce ka masali shaidani iz qala lil insani ikfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Yace kamar misalin shaidan da zai faɗa mutum ka kafirce, kafirce wa Allah, kafirce wa Allah. To idan mutum ya kafirce wa Allah, sai shaidan ya ce kai, na kuɓuta daga gare ka, yawa ni ba ruwana da kai, ni ina jin tsoron Allah ubangijin talikai. To shaidan ne ya faɗi wannan fa. To da kalmar nan za ta amfani shaidan, da shaidan ya amfana. Amma ya ce inni akhafu Allah, ina jin tsoron Allah. Shin tsoron Allah nan a baki yake ko kuma a zuciya? Babu, bai kai zuciya ba. To ashe duk mutumin da ya ce ina jin tsoron Allah amma a baki yake ba a zuciya ba, to daidai yake da shaidan ya ce ina jin tsoron Allah amma tsoron Allah sa bai amfane shi ba. Inni akhafu Allah rabbal alamin. To duk bai amfane shi ba. To saboda haka hadafi da ake buƙata shi ne tsarkaka zuciya. Zuciyar nan ta tsarkaka. Akwai cututtuka da dama a cikin zuciyar mutum. To su ne mutum zai ƙoƙari wato ya wanke zuciyarsa, in ta tsarkaka shi kenan. Shi yasa Qur'ani yake cewa a cikin suratul Baqarati, wato fi qulubihim maradun. Su munafukai akwai cututtuka a cikin zukatansu. Ana magana da munafukai ne, akwai cututtuka a cikin zukatansu. Fa zadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu wasu cuta, wasu cututtuka kuma. Dama akwai cuta a zuciya, sai kuma aka umurci zuciyan abin da ba za ta iya ba, to kaga cuta ta ƙaru. To sai muka ƙara musu wasu cututtuka kuma a cikin zukatansu, in ji Allah. A gani ko? To ya ce to falahum azabun alimun, to suna da azaba mai raɗaɗi ranar tashi alƙiyama. Za su shiga azaba mai raɗaɗi ranar tashi alƙiyama da abin da suke wato ƙaryace-ƙaryace ko da abin suke ƙaryatarwa. To saboda haka a nan zuciya za mu yi magana akan maganar zuciya. Duk maganganun da muka koro muna so ne mu tike akan maganar zuciya. Za mu dawo akan maganar zuciya. Ashe kunne kam arna ma suna ji, kamar yadda kake jin Qur'ani haka suke ji a kunnensu. Amma Allah ya ce ba sa ji. Summun bukumun umyun fahum la yaqilun ko fahum la ya'lamun. Duka gashi nan kan su makafai ne, makafi ne, ba sa gani, kuma su kuramu ne, wato ba sa ji. A'a, ba wai abin da ake nufi suna ji amma ba ji irin wanda zai amfane su ba, ba gani irin ganin da zai amfane su ba. To saboda haka idan mutum yana so jinsa ya amfane shi, ganinsa ya amfane shi, maganarsa ta amfane shi, to ya tsarkaka zuciyarsa. In zuciya ya tsarkaku, to shikenan za su amfane ka. To cututtukan da suke cikin zuciya, wato irin abin da ya shafi hasada, Abin da ya shafi ƙiyayya, abin da ya shafi buri, abin da ya shafi kwaɗayi, abin da ya shafi higdu shine mugunta, ga sunan dai, abin da ya shafi girman kai, ga sunan dai cututtuka ne da dama suke cikin zuciyar mutum. In mutum bai faɗaka ba, in ya rafkana bai sani ba, yana tafiya cikin cututtuka bai sani ba, balantana ya nemi magungunan waɗannan cututtuka. Shi yasa Manzo Allah sallama yake cewa, "La tahasadu, wala tanajashu, wala tabaghadu, wala tadabaru, wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'din, wa kunu ibadallahi ikhwana. Al-muslimu akhul muslimi, la yazlimuhu, wala yakhzuluhu, wala yakzibuhu, wala yahqiruhu. At-taqwa hahuna." Wa yushiru ila sadrihi thalatha marratin bihasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim. Kullu al-muslimi ala al-muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Rawahu Muslim. Manzo sallama yake cewa, to kada ku yi hasada tsakaninku fa, banda hasada. Hasada babban ciwo, babban cuta ne, da wuya ka samu maganinsa. Kowane cuta ana samun maganinsa, amma banda cutar hasada. Yau mun ji kutbansa a wajen Juma'a. Hasada cuta ce. Abin da ake nufi da hasada, wato wata falala ce Allah ya bai wa ɗan uwanka, baka so masa ba, sai ka so ma wannan falala ta gushe masa, ma'ana ya rabu da ita, ya asaranta. Wannan hasada kenan. Ba ka so wani ya samu, wanda ko ya samu kana so ya rabu da abin da ya samu, ya asaran abun. To, ko a'a dukiya ce, a'a ko sarauta ne, ko ilmi ne, ko lafiyan jikinsa ne, ko ‘ya'yansa ne, duk dai idan ka ƙi masa, to wannan ana ce masa hasada. Ba kai ne ka bashi ba, ba ka so masa ba, to wannan ana ce masa hasada. To wannan mugun cuta ne. Don wani sahabi yake cewa shi bai ga macuci wanda ya kama da wanda aka cuce shi kamar mai yin hasada. Shi ne macuci, shi ya ƙi maka, baya so ka samu, ko kuma yana so dukiyanka ya gushe kawai. To kaga shi ne ya cuce ka. To amma baƙin cikin da yake tare da shi kamar an cuce shi ne. Baya jin daɗi, ko da lokaci baya jin daɗi. Ya ga dukiya a hannun wannan baya so. To yana tare da rashin lafiya, wato yana tare da ƙunci a zuciyarsa. Ya ga wannan cikin ƙoshin lafiya baya so. Ya ga wannan tare da iyalai baya so. Ya ga wannan da ‘ya'yansa baya so. Ya ga wannan yana kyakkyawan mutum ne baya so. To irin waɗannan abubuwa, to shi ne, su ne cututtuka na hasada. Ka gani ko? To saboda haka Manzo sallama yake cewa, "Iyyakum wal hasada, fa innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hataba." Annabi ya sai cewa ku nisanci hasada, domin hasada yana cin kyawawan ayyuka kamar yadda wuta take cin wato busassun itace ko kuma ciyawa. Haka hasada yake cinye ayyukanka kawai, sai suna cinye ayyukanka. To wannan cuta ne a zuciya. Idan tana a cikin zuciyar mutum, to ba dama ya yi amfani da kunnensa ko idanunsa ko gaɓoɓinsa su amfane shi ba, za su amfane shi ba, sai ya gusar da wannan ciwo, wannan cuta a zuciyarsa, ita ce hasada. To hasada, Manzo sallama ya nisance mu. Haka nan kuma Ubangiji ya ce mu nemi tsari da mai yin hasada, min sharri hasidin iza hasada. Hasada ba abin da zai aukar da mutum ba. Hasada zai sa mutum ya yi kisan kai. Hasada zai sa mutum ya yi sata. Hasada zai sa mutum ya yi zamba ko ƙarya. Hasada zai sa mutum ya yi aikin asha. To, abin da ake nufi da hasada, ka ƙi wa ɗan uwanka alheri. Wannan shine ake ce masa hasada. To, in hasada na cikin zuciyar mutum, to imani ba zai zauna tare da hasada a cikin zuciya ɗaya ba.